Alhamdulillah, an kama masu garkuwar da suka sace mahaifiyar Rarara. A jiya Alhamis da daddare ne dai, wato daren Juma'a kenan, wasu masu garkuwa da mutane suka kutsa kai cikin garin su Rarara, wato Kahutu, jihar Katsina, inda suka samu suka shiga gidan da mahaifiyar Rarara take suka yi awon gaba da ita. Mazauna garin na Kahutu sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun shiga ne a cikin sanda, wato sun shiga garin ne a cikin sanda ba tare da kowa ya sani ba, domin ko harbin bindiga ma ba su yi ba domin kar a san sun shiga garin. Sannan kuma 'yan ta'addan ba su ɓata dogon lokaci ba akan wannan aikin, kamar yadda mazauna garin suka tabbatar. Rahotanni sun tabbatar da cewa babar Rarara mai suna Hajiya Halima Adamu ba ta yi wata gardama ko wata turjiya ba a lokacin da 'yan ta'addan suka nemi tafiya da ita. Salin alin ta bi su suka tafi domin gudun kar su cutar da ita idan ta yi musu gardama. Wani mazauni garin na Kahutu da yake ba da labarin yadda al'amarin ya faru, ya ce masu garkuwa sun tarar da wasu mutanen a gidan da mahaifiyar Rarara take, amma ba su kula kowa ba, ba su ɗauki kowa ba sai mahaifiyar Rarara ita kaɗai. Kuma da suka ɗauke ta suka tafi ba wanda ya bi bayansu, saboda suna ɗauke da manyan bindigogi a tare da su. Wato dai duk wanda ya sake ya bi su a garin domin ya ceto mahaifiyar Rararan, to zai iya yin taransa domin kuwa tsaf za su ɗirke shi da bindiga. Mazauni garin ya ce yana tunanin masu garkuwan a can baya suka ajiye ababen hawansu domin kuwa sun shigo garin ne a ƙafa kuma a cikin sanda. Inda ya ƙara da cewa yana fata mahaifiyar Rararan ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya domin kuwa zamanta kaɗai a garin yana matuƙar taimaka musu. Suna yawan samun taimako da agaji na abubuwa daban-daban na rayuwa, kuma duk suna samun hakan ne saboda zaman mahaifiyar Rararan a garin. To a halin yanzu ne rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta yi ram da mutane biyu waɗanda ake zargin suna da hannu dumu-dumu a cikin yin garkuwa da mahaifiyar Rararan. Wani rahoto mai tushe ya tabbatar da cewa masu garkuwar sun zagaya ne ta bayan gidan mahaifiyar Rararan, inda suka haura suka shiga a hankali ba tare da masu gadin gidan sun sani ba. Kasancewar duk masu tsaron gidan suna gaban gidan ne, su kuma masu garkuwar sai suka zagaya ta baya suka shiga. Sai dai kamar yadda muka faɗa, a halin yanzu 'yan sanda sun kama mutum biyu, ga kuma rahoton DW Hausa akan wannan.
Sunana ASP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina.
Wani hali ake ciki dangane da rahoton da ake magana cewa kamar waɗansu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ainihin mahaifiyar mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara?
To alhamdulillahi, a halin yanzu a rundunar na nan tana faɗaɗa bincike akan wannan abu da ya faru, kuma cikin yardar Allah akwai mutane biyu da muka yi nasarar kamawa wanda ake zargin su da hannu a cikin wannan aikata wannan aika-aika. To alhamdulillahi ana nan ana ƙara faɗaɗa bincike, kuma duk wani ƙarin bayani da ya bullo a sakamakon bincike, in Allah ya yarda za mu sanar da manema labarai.
Su waɗannan ainihin waɗanda aka yi magana cewa kamar an kama mutane guda biyu da ake zargi, ya zuwa yanzu suna ina?
Suna hannunmu.
Kun fara samun waɗansu bayanai daga gare su ne?
Ana kan binciken, inda wani ƙarin bayani insha Allah za mu yi shirin.
Akwai haske a cikin tahiyai?
Ana kan bincike yanzu, da abin da ke nan bincike bayyana za mu sanar da ku insha Allah.
Ya rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu labarin wannan garkuwa da ainihin ita wannan dattijuwa?
To a daren yau kenan da misalin ƙarfe 1:30 muka samu rahoto cewa wasu da ake zargi masu sata da garkuwa da mutane sun shiga gidan ita wannan baiwa Allah da ke garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, inda suka sace ta kuma suka yi garkuwa da ita. Da samun wannan rahoto, jami'inmu da ke kula da wannan yanki ya jagoranci wato makarrabanmu na 'yan sanda zuwa wannan guri da zummar daƙile wannan yunƙuri nasu da kuma kuɓuto da ita wannan baiwa Allah.
To amma waɗansu bayanai kamar suna magana cewa kamar akwai masu gadi a wurin, jami'an tsaro ne ko kuwa dai 'yan banga ne?
Ba jami'an tsaro ke gadin gurin ba, amma dai a halin yanzu muna ƙara faɗaɗa bincike, duk wani abin da bincike ya bayyana insha Allah ba za mu kasa a gwiwa ba gurin sanar da.
Ya zuwa yanzu kamar ana magana yammacin Juma'a, wani hali ake ciki dangane da ainihin daga can yanki ko kuma ainihin gidan da aka ɗauki ita wannan baiwa Allah ɗin?
Alhamdulillahi, muna nan muna faɗaɗa bincike, kuma jami'anmu na wannan guri suna duk wani abin da ya kamata na dangane da binciken da kuma tsaron lafiyoyi da dukiyoyin al'umma kamar yadda aka saba.
Ana cewa kamar baya bata da kaɗan, kamar nan da zuwa wani lokaci ake kyautata zaton kubuto da ainihin ita wannan baiwa Allah?
Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha tamu, CP Aliyu Abubakar Musa, a tuni ya tura da dakarai wannan guri domin a gaggauta kubuto da wannan baiwa Allah cikin ƙoshin lafiya.
Eh, dama na ga sanarwar da wato kwamishina na tsaro na jihar Katsina yake magana cewa an baza jami'an tsaro a cikin waɗannan dazuka domin ganin cewa an ceto ta. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da waɗannan jami'an tsaro da ake magana cewa an baza?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa maka shine mun ƙara tura jami'ai daga nan babban headquarter zuwa wannan guri da zimmar a kubuto da wannan baiwar Allah cikin ƙoshin lafiya. Kuma a shirye rundunar take da aiki da duk wani mai ruwa da tsaki, wasu masu ruwa da tsaki a wannan harka ta tsaro a wannan jiha domin a samu nasarar kubuto da wannan mata a kuma ƙara tsaurara tsaro a wannan yanki.
A kiyasi kamar jami'an tsaro su kai nawa da aka baza domin ceto ita wannan baiwa Allah?
Saboda yanayi na tsaro, abinda zan iya faɗa, jami'ai da dama mun tura su wannan guri da kuma kayan aiki. Kiran mu ga al'umma, musamman al'ummar jihar Katsina, shine da ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan yaƙi da muke yi da sata da garkuwa da mutane da kuma duk wani nau'i na laifuka a wannan jiha tamu.
Rarara dai kamar yadda aka sani shahararren mawaƙin siyasa ne na Hausa wanda a baya ya tallata tsohuwar gwamnatin Najeriya ta Muhammadu Buhari. Sai dai daga ƙarshe kuma bayan Buharin ya kammala mulkinsa an yi walle-walle tsakaninsa da Rarara, inda Rararan ya fito yau Buhari wankin tatas ya kuma yi masa tonon silili. A yanzu ma kuma dai Rararan yana tare da shugaban ƙasar Najeriya na yanzu 100% wato Bola Ahmed Tinubu, inda Rarara ke ta fitowa yana kare Tinubu akan zagin da ake masa musamman a arewacin Najeriya. Rashin tsaro da satar mutane da kuma yin garkuwa da mutanen yana sahun gaba daga cikin abubuwan da suka addabi 'yan arewacin Najeriya. Kuma akan wannan rashin tsaron ma ana yawan aikawa Tinubu zafafan maganganu marasa daɗi. Ga kuma tsananin tsadar rayuwa da komai ya tsefe ya ƙara kuɗi sosai da sosai fiye ma da lokacin Buhari. Sai da duk da haka Rararan bai daina fitowa yana kare Tinubu ba. Ga ma wata magana da Rararan ya yi a ƙoƙarinsa na kare Tinubu.
Ƙoƙarin da Bola Ahmed Tinubu ya kamata jama'a su fito su yaba masa. In mutum ya abin kirki ko baka ƙaunar shi, ya kamata ka yaba masa akan yi abin kirki. Musamman me aka ce yin bakin gwargwado gurin a samu tsaro. A samu tsaron nan iya bakin gwargwado, wallahi ni bakin iya abin da ya yanzu nan ya nuna maka mutumin nan zai iya. To kaga mutumin da ya zo wanda ana ta mai gorin ba arewa, shi ba dan arewa ba ne, shi ba dan arewa ba ne. Duk da haka yana yin yunkurin duk yadda zai yaga ya taimaki arewa an zauna lafiya. Kaga me aka sa mutum ne wanda ya kamata ko ba ka sani sai ka yi ba masa. Ni na ganin ya kamata in ma ba a yabe mu ba, to ya kamata mu fito mu yabi kanmu. Kada a ce manzon magoro su kanka kanka. A'a, dole ne mu fito mu yabi kanmu. Ma'ana mu yabi Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa akan ƙoƙarin da ya yi musamman akan harkar tsaro, ko kuma yake yi ƙoƙarin da yake akan harkar dala da kuma harkar tsaro. Wannan abun abu ne wanda Allah ma ya ce, Allah ma ya ce in ya maka ni'ima ka gode masa sai ya ƙara maka.